An shigar da wata mata ƙara kotu bisa zargin ƙazafin satar zakara. A ƙaramar hukumar Kura da ke jihar Kano, wata mata ta gurfanar da 'yar uwarta mai suna Maimuna Alasan da ke garin Ɗan Hassan a ƙaramar hukumar Kura bisa zargin yi mata ƙazafin satar zakara. A cewar mai shigar da ƙarar mai suna Zuwaira Adamu, ta shigar da Maimuna ƙara ne akan ta ce mata ta ɗauke mata zakara. Tuni Maimuna ta amsa laifinta, sai dai ta ce ta faɗi hakan ne ba da wata manufa ba. A cewarta, ta hangi zakaranta a hannun 'yar uwarta ta ne ta jini wadda suke gida ɗaya. Ta ce da na yi mata magana ya naga zakaranta a hannunta, sai ta faɗa min cewa wai ai zakaran ne ya zubar mata da abu a cikin ɗakinta, wanda kuma ba gaskiya ba ne. Faruwar hakan ke da wuya kawai sai na ji an kai ni ƙara kotu bisa zargin wai na yi ƙazafi. A cewar Maimuna, na amsa a kotu cewa eh, na ce na ga zakaranta a hannunta, amma ba ina nufin ta sace min ba. Tuni alƙali ya yanke wa matar mai suna Maimuna hukuncin sharar asibitin Ɗan Hassan da ke ƙaramar hukumar ta Kura. Ga ta da bakinta a tattaunawar wakilin amintacciya Ɗantala Ubani Kura.
Da Allah bai Allah, cikakken sunanki?
Maimuna Alasa.
Wanne gari?
Makaurata.
To gashi na ji kan zargin zakara. Kun zo wannan kotu ta shari'ar musulunci. Shin ya aka haihu a ragaya tsakanin ke da ita?
An yi baya ne. Kana ji? Zan gaya maka tsakanina da Allah. Zuwaira Adamu. Na ganta ta kama min zakara na.
Ita ma Fulatana ce?
Yata ce da mahaifiyata da mahaifiyarta. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ta kama min zakara. Sai na ce mata, haba Zuwaira, me suka ci miki za su kama min zakara? Sai na ce mata, sai ta ce min sun ɓarar mata da shinkafa, sun kacaccala mata a tsakar ɗaki. Sun kacaccala mata shinkafa a tsakar ɗaki. Sai na ce ki yi haƙuri, han sa Aisha ta kwahe miki. Aisha sai ta je bata ga shinkafa ba ko guda ɗaya. Sai ta dawo, sai ta ce da ni, umma, babu komai. Sai na ce au, babu shinkafa? Sai ta ce eh.
Ita waccan?
Eh, ita waccan. Sai na ce to gaskiya zuwa yanzu ko raƙumi na ne ai yayi yawo a cikin gidanki, ballantane a ce kaka. Shikenan, kar ka daɗa ka rage. Ta zo ta yi ƙarata.
Cewar tana kina zargi?
Ne mata ƙazafin sata.
To gashi kamar ai a bayanin ki ma kamar a gaban mai shari'a kin amsa laifin ki.
Eh, na ce na faɗa tunda na ganta da kayana a hannunta.
Me?
Zakara.
Zakara.
Eh.
To gashi yanzu har kotu ta yi miki hukunci kuma ta yi miki sassauci na cewar ki je ki sharar asibiti ko? Wani asibiti ne?
Na Ɗan Hassan.
Na Ɗan Hassan. To da Allah, a matsayin ki na ya mace uwa, da Allah wani jan hankali zaki ga 'yan uwanki mata akan irin wannan abu dan kalilan kuma ya kai har irin wannan saɓani wanda za a zo a samu rashin jituwa?
To ba mutane yanzu ba abin da yake so su gani in har sun ga mutum a cikin rufin asiri, burinsu su gani a cikin wani hali.
To ƙarshe mai fatan ki ga wannan kotu?
To fata na ga da wannan kotu, Allah Ubangiji ya saka mata da alheri da wannan hukunci da ce.
Na sati nawa zaki a shara?
Sati 2 zan yi.
To muna godiya. Allah ya sauke.